Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakili kashi na 23. Yusra ce ke faman dariya a cikin hotel ɗin Muniba, kin wuce 'yar daba fa, ke dai Yusra bar 'yan iska ne. Zai ce ni zai ce baya so a nisan samu ma a ce ya mutu a ɗora wannan shegiyar matar tashi kisa. Amma duk da haka kin sa ta matsala fa domin kin raba ta da danginta. Ke dai bari, ni na fi so ma tafi haka shiga matsala, na fi so ta shiga cikin matsalar da rayuwarta za ta wulaƙanta. Kin ga daga nan ni kuma sai na aure Haruna, kin ga mu ci gaba da holewa. Ƙawata kanki fa yana ja, amma kuma kar ki manta sun shiga kotu kar mu ji sammaci. Lallai kin manta Muniba Yusra, mutane nawa na saka a cikin wannan fiye da wannan ma, kawai ki tsaya ki ga takuna. Ki turo min miliyan 50 diya, Dad yana buƙata. Ok, ina zuwa, bari na je gurin doctor na dawo. Me za ki yi a wajen doctor kuma? Haba Muni, ta ce wannan ba matsalar ki ba ce. Ok, komai abinki da ya baki da ƙawar da ta kai ni, don haka ki kwantar da hankalinki. Me yasa har yanzu baki daina kuka ba Kande? Ina tare da ke kuma zan yi ƙoƙarin na ga na fitar da ke. Banda wasu shaidu da za su nuna cewa ba ni na saka guba ba fa. Akwai Allah, kuma ina so ki kwantar da hankalinki ki tsaya ki yi tunanin waɗanda suka shiga gidanki. Ta ce ni ba zan iya tuna komai ba. Dad ne ya shigo ya ce za ki tuna Aisha, tunda kin ce ba ki kika zuba ba, dole akwai wanda ya zuba. To Daddy, zan yi tunani na ga ko zan tuna. Lokacin da Kande ta shiga ɗaki an yi sallar isha'i tana karatun Alƙur'ani, bayan ta gama hawaye wanke mata fuska. Nafisa ce ta ajiye wayar hannunta ta ce wai Aisha menene na kuka? Kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Mu kasance masu yarda da ƙaddara kuma ki ci gaba da haƙuri. Ta ce na sani ‘yar uwata, kuma zan ci gaba da juriya. Yawa barista, ranar Laraba kafin abin ya faru, su waye ne suka zo gidanki? Shiru da ta yi. Yawa sista, ranar Laraba kafin abin ya faru su waye suka zo gidanki? Shiru da ta yi na lokuta sannan ta ce a ranar Laraba da ta gabata da safe Mami ta zo daga Jigawa, sai kuma daga baya wajen dare su Hanif suka zo, kuma su ne na ba su lemo da snacks. Ok, daga su sai kuma wane ne suka shigo kuma? Shiru ta ɗanyi na ɗan wani lokaci tabbas ta ce tabbas na tuna, domin suna fita na ga Maltina a kan kujera. Nafisa ta ce to tabbas su ne waɗanda suka kawo miki lemon. Cikin murmushi ta ce alhamdulillah, amma kuma mijina shi ma ya yarda ni ce na zuba masa gubar. Mom ce ta ce mijinki yana son ki yana kuma ƙaunar ki, tun ɗazu sai kira na yake ya fi sau 7 akan zai zo ya ganki, amma kuma na hana shi. Mom, kin san me yake faɗi? Ya na zata ya rabu da ni, na yi tunanin yaudara ta yake yi, kullum sai ya gaya min kalamansu. Ta fashe da kuka. Yanzu Muniba ta raba mu. Mom ta ce Muniba kuma? Ita mom, yanzu ɗana yake buƙatar kulawar mahaifinsa. Kar ki damu Kande, Allah shi yake kula da bayinsa kuma komai zai faru Allah ya rubuta. Abin da nake so da ke kada ki ɗora tsana, ki ɗaura wa mijinki komi, yana ƙaunar ki, kada ki tsane shi. Momin yana sona me yasa bai yi wa iyayena bayani ba? Iyayenki sun yi fushi da ke sosai fiye da yadda kike tunani Aisha. Kuka ta saka sannan ta ce Allah ne shaidata. Abin da nake so shine ki cire dukkan tsoro ki yi bayani da ƙwarin gwiwa. Ta ce ok mommy, zan yi.
Kuma abin da nake so ki sani, mumini mai haƙuri ne baya wauta ko da kuwa an masa wauta. Mai haƙuri ne baya zalunci, idan aka zalunce shi yana gafara, baya yankewa zumunci idan aka yanke yana sadarwa, baya rowa idan aka masa rowa sai ya yi haƙuri. Kuka ne ya wanke mata hawaye sannan ta yi tagumi. Momi ce ta ce haƙiƙa Kande ta ɓata mana sunan gidan nan, ta jawo mana abin faɗa, kai ma Daddy da kwashe-kwashe. A Kande ba ta ɓata sunan gidan nan ba, kuka ki sani cewa ba mu da damar canja abin da ya wuce, kamar yadda ba mu da damar tsara abin da zai faru. So me yasa muke kashe kanmu da baƙin ciki akan abin da ba a hannunmu yake ba? Daddy ne ya ce, wallahi abin ne ya fara bani tsoro na Kande. Firdausu ce ta gyara zama ta ce ba mijina, Kande fa ƙanwar ka ce, amma har da kai a cewa ta saka guba? Firdausu baki san halin Kande ba ne ba, kusan sau biyu tana warware min aure. Ke a gidan nan babu wanda bata yi wa ba, Kabiru ne kaɗai take raga masa. A da ka santa, amma wallahi lokacin da muka zauna tare mu muke yi mata baƙin ciki kuma kula ba ma kula ta, amma da zuciya ɗaya take zama da mu. Wallahi Kande mutuniyar kirki ce kuma ba za ta taɓa saka ma yaya guba ba. Haka dai kika ce, amma ai gobe za mu haɗu a kotu, gaskiya za ta fito. Ta ce good evening Dr. Suleiman. Ya ce ina fatan lafiya kika zo. Jakarta ta buɗe sannan ta sa hannu a ciki 500,000 ta ɗauko ta ajiye masa a kan tebur. Zaro idonsa ya ce duka wannan na ne? Ta ce e. Murmushi ya ce me yake so daga wajena? Dariya ta yi tare da buga ƙafarta ta ce abin da nake so shine ku bani jinin Haruna kuma ina son a saka HIV a ciki. Shi kenan abin da kike buƙata? Ta ce ina son ka yi min test na ciki da kuma na zubar da shi. Ok Muniba, ba ni minti 30. Murmushi ta yi ta ce na gode sosai. Nafisa ki sauri yanzu ƙarfe 8:30, kin ga 9 za mu shiga kotu. Ta ce ok mom, ki je ki saka Aisha ta yi wanka dan ɗazu na ganta a zaune. Direct mom ta nufi ɗakin ganin Kande ta yi a bakin gado tana kuka. Kamar dai Aisha yaushe za ki nutsu ne, kar ki manta fa kina da ciki. Goge hawayenta ta yi tare da murmushi a fuskarta. Mom ina cikin farin ciki da jin daɗi, insha Allah yau za a wanke ni. Allah ya sa Aisha, kafin ku je bari na aika mata sammaci. Mom kina da ikon aika mata ne? Ta ce ina da shi domin ina da aiki da gwamnati kuma ina aiki a kan kaina, so matsayina wannan ba abu ba ne mai wahala. Ni za a raina wayo? Kalli Yusra wai ana nema na a kotu. Yusra ce ta gyara zama sannan ta kalli Muniba ta ce, haka Allah yake abinsa, dama ko da yaushe ina gaya miki. Yanzu ga shi barista Hajara ta neme ki, wannan hakan yana nuna Kande ta ambaci sunanki. Ta kwashe da dariya ta ce Yusra kenan, ai na shirya wannan ranar. Kar ki manta ni ce Muniba, zan nuna musu kaidin ƴa mace, shaiɗancin ƴa mace. Bayan haka ma zan rufe ƙwaƙwalwar lauyan gaba ɗaya. Ki dai a hankali saboda barista. Ta ce wa ya gaya miki haka? Ni ma barista na ya shirya tuntuni. Gaskiya Muniba fa ke bom ce. Na fi bom ma 100 na kuma fi guba illa. Ni ƙadangaren bakin tulu ce a karni a kar tulu a bar ni na ruwan tulu ya ɓaci. Ni kam na ce sai a fasa ku daga kiya tulun duk ku mutu. Wannan haka yake amma kar ki manta Kande ta daban ce. Ta ce ai duka na shirya, ke dai ki tsaya ki kallo. Kowa ya halarci kotu, dukkanin su gwaggo suna nan har 'yan uwa da ba a sanar da su ba su ma suna nan. Kande ke faman hawaye tana gogewa.
Haruna da ke kusa da Iya Abu shi ma ƙwalla ce ta cika masa idanu har ya miƙe zai je kusa da Kande. Iya Abu ta ce, "To mai zuciyar kare, in har ka je ban yafe maka ba." Cikin mamaki ya juyo yana kallon Iya Abu, wato duk soyayyar da Kande a kaina ta daina, duk soyayyar Kande a kaina ta daina, lallai ka ji tsoron Kande. Sadiya ta ce, "Allah sarki ya Haruna, shikenan kun rabu da Kande ta saka kuka." Shi ma hawayen ne ya zubo masa sannan ya dafa kafaɗar ta ya ce, "Ba mu rabu ba Sadiya, Allah yana tare da mu kuma shi ne zai tausaya mana da sauƙaƙawa, shi mai tausayawa ne da sauƙaƙa abu mai kyau a addini. Ana so mu tausayawa duk wanda yake ƙasa da mu, duk wanda aka haramta masa tausayawa ko sauƙaƙa to an haramta masa alheri mai ɗimbin yawa, kuma Allah yana tausaya masu tausayawa ne kawai. Alƙali ne ya ce, a yau 19 ga watan uku shekarar 2016 za mu ci gaba da ƙara akan Aisha da ke ƙoƙarin kashe mijinta. Ina lauyan mai ƙara da wacce ake ƙara? Barista Adam ne ya ce ga nan, Barista Hajara ma ta ce ga ta nan. Lauyan mai ƙara, ko kana da abin cewa? Iya mai girma mai shari'a, zan so wacce ake ƙara ta fito. Kande tana shiga ciki a wajen nan ya ce, "Kin ce ba ke kika zuba guba ba, to wa kike tunanin ya saka bayan ku biyu ne a gida?" Tabbas ba ni na saka ba kamar yadda na ce a baya, amma ban sani ba ko daga waje wani ya taho da shi. Kina so ki ce mijinki yana shaye-shaye? Cikin hawaye ta ce, ko taba mijina bai taɓa sha ba. To me yake ƙoƙarin cewa bayan kin san ke kika saka wannan guba? Barista Hajara ce ta ce, ya mai girma mai shari'a, Barista Adam yana ƙoƙarin tursasawa wacce ake ƙara. Ƙorafi ya karɓu, barista sai a kiyaye. Alamun ya ce sannan ya ce, da wannan rashin hujjar wacce ake ƙara nake son a zarce mata da hukuncin abin da ta so aikatawa. Na gode. Alƙali ya ce, ko kina da abin cewa barista? Eh ya mai girma mai shari'a, za mu so mu ji daga bakinki. Ranar Laraba su wane ne suka zo gidanki kafin faruwar abin? Cikin shekar kuka ta ce, mami ta zo misalin ƙarfe 2 na rana kuma ba ta daɗe ba ta tafi. A wane gari take? Ta ce a Jigawa take. Idan zan so na fahimci zancenki, a ranar ta zo ta tafi kenan? Eh. To bayan ita babu wani wanda ya shigo cikin gidan? Ta ce misalin ƙarfe 7 na dare su Maryam sun zo ita da Sumayya. Daga ina suke? Nan ma ta ce Abuja, kuma mintunansu 20 suka bar cikin gidan. Sun kawo miki wani abu ne? A'a, ba su kawo min komai ba, amma ni dai na ba su lemo da meat pie sun tafi da shi. Bayan su kuma me ya faru? Bayan tafiyarsu ba su daɗe ba wasu mata suka zo gidan nawa. Me suka zo yi kuma su wane ne? Sunanta Muniba, ta zo ne akan ta bani haƙurin abin da ya faru a baya, kuma ta zo muryarta cikin lalama da nuna a yafe mata. Bayan tafiyar ta kika ga lemon? Suna fita na ga lemon sai na yi tunanin Haruna ne ya ajiye min, ashe su ne. Kin tabbatar su ne? Ta ce tabbas su suka kawo lemon domin su suka shigo gidan a ƙarshe. Barista Hajara ta ce, da wannan nake son kotu ta bani dama Muniba gayyaci Muniba. An baki dama. Muniba ce ta fito cikin taunar cingam tana riƙe da waya. Barista ta ce, to Muniba. Muniba yake da suna ko? Za ki iya cire cingam ɗin mu yi magana? Ke dai kina son na baki amsan tambayar ki, to za ki iya tambaya. A ranar Laraba me kika je gidan Haruna? Me kuma kika ce wa matarsa? Me yasa kika zuba guba a cikin lemon? Canja fuska ta yi abinka da abin da farar idanunta sun yi ja ta ce, na je ne akan neman sulhu da Kande, amma kuma maganar da ta gaya min shi ya ƙara hargitsa ni har ya sa na tsorata da ita. Wace magana ce? A yayin da nake ba ta haƙuri sai cewa ta yi ita ba ta da lokaci na, kuma wannan maltinar da nake gani guba ce a ciki, za ta saka a ciki Haruna ya sha ya mutu. Kande ce ta zaro idanuwanta cike da hawaye. Barista Hajara ta ce, Ko za ki iya gabatar mana da shaidarki? Barista Hajara ta ce, ko za ki iya gabatar mana da shaidarki? Yusra da Baba Mai Gadi ta faɗa. Yusra da Baba Mai Gadi ku fito. Yusra, a gabanki aka yi haka? Tabbas a gabana, Kande ta faɗa, don har nasiha ne mata akan haƙƙin mijinta, amma ta daka mana tsawa mu fita mu bar masu gida. To Baba Mai Gadi, lokacin da Muniba suka fito a wani hali ka gansu? Cikin fushi suka fito, har nake tambayar su lafiya, sai suka ce idan mai gidan ya zo na gaya mai matarsa ta sa masa guba abin sha. To me yasa baka sanar da shi ba? Ta fara gaya mai ya ƙarya. Ta fara gaya mai ya ƙaryata ne? Barista Hajara ce ta kalli Haruna ta ce, da gaske ya fara gaya maka? Tabbas ya fara gaya min, na dakatar da shi. Muniba, za mu so kotu ta ji alaƙar ki da Haruna. Shiru ta na ɗan wani lokaci sannan ta fashe da kuka ta ce, ni karuwarsa ce. Kowa sai da ya yi mamaki a kotun. Ita kanta barista sai da ta ji wani irin shock a kan shi. Haruna ne ya nuna ta da ɗan yatsa, ki ji tsoron Allah Muniba. Kuka ta kasa. Ta ƙara rushewa sannan ta ce, shekarar mu ɗaya muna tare. Barista ce ta ce, menene hujjarki? Wasu takardu ta ɗauko ta ce, wannan su ne hujjata. Ta farko kuma sau biyu yana sa ina zubar da ciki. Kande in banda ta shiga uku babu abin da take faɗa. Barista Hajara ce ta karɓa ta duba sannan ta kai wa alƙali. Haruna ne ya ce, ƙarya take min, wallahi ƙarya take min. Yanzu haka ina da ciki wata 2. Barista ce ta ce, ciki kuma? Ta ce, ga shaidata. Nan barista ta karɓa ta kai wa alƙali. Mukutar ne ya fito ya ce, ƙarya take yi, ƙarya take yi. Cikin kuka ta ce, idan an yi min izini ina so na faɗi komai da komai. Ta ce, an baki izini. Duk abin da take faɗa ƙarya take yi, cewar Haruna. Alƙali ne ya ce, mu je zuwa yarinya. Akwai ranar da na je gidan domin mu gaisa sai na tarar da waccan Kandan suna lalata. Barista Hajara da ta mutuwar tsaye ta ce, wa kenan? Ta ba da amsa da Mukutar. Kande ce ta saka ihu ta ce, na shiga uku, wallahi ban taɓa lalata ba. Kotu gaba ɗaya kan kowa ya ɗaure a kotu, aka tsaya ana kallon kallo. A nan lokacin da shari'a ta tashi aka ɗaga sai gobe, aka ingiza Kande zuwa gidan ɗan Kande wato prison. Dadi da su Gwaggo sai kuka suke yi suna ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kande da ke faman turjiya tana wallahi ban yi komai ba. Barista Hajara ce ta ce, ki kwantar da hankalinki Kande, gaskiya za ta fito fili. Haruna ne ya ƙaraso kusa da ita sannan ya durƙusa ya ce, ki yarda da ni, wallahi ban taɓa neman mata ba. Ka cuce ni, ka ci amanata, ka yaudare ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi da na sanin haɗuwa da kai.